Hello all, a wannan bidiyo za mu yi duba akan meye YouTube automation, saboda YouTube automation abu ne wanda yake kawo kuɗi sosai a online ɗin nan, matuƙar dai an yi shi ta process, hanyar da ya dace misali kenan. So wannan bidiyo zan gaya maka duk wani abu da ya kamata a ce ka sani akan YouTube automation da kuma irin misali yadda ake samun kuɗi da YouTube automation kenan. YouTube automation tsari ne wanda zai kasance kana da YouTube channel, but kai ba a matsayin misali creator ba, wanda kai matsayin business owner ne, wanda misali baka buƙatan ka yi video a channel ɗin ko kuma ka nuna fuskanka ko wani abu. Shi yasa aka kira wannan misali a matsayin business. So kawai kana da channel ɗin ne zaka iya sa a yi maka ko ma menene, ko kuma ya zamana cewa kai kake yin komai da kanka ba tare da kana nuna fuskanka ko kuma ana ganin fuskan mai channel ɗin ba. So wannan shi yasa aka kira wannan matsayin automation kenan. YouTube automation pillars, wato matakan fara YouTube automation kenan. So a wannan ɓangaren muna da number one, inda muke da ɓangaren research kenan. Za ka yi research na farko akan misali wanne niche kake so channel ɗinka ta kasance a kai. Idan ka samu niche ɗin da kake so channel ɗinka ta kasance a kai, kamar ire-iren videos ɗin da za ka dinga yi kenan, fine. Abu na biyu shine misali ɓangaren video ideas, wanda shi ma za ka yi researching akan wannan abun. Misali wannan shine kuma ɓangaren research kenan. Za ka samu niche da kake so channel ɗinka ta kasance a kai, kuma za ka yi research akan video ideas. Daga cikin matakan YouTube automation muna da ɓangare na biyu kenan, number two, wanda shine ɓangare na script. Wato script wannan shine misali duk abin da bidiyon ka zai ƙunsa, abin da bidiyon ka zai bayani akai, ko menene bidiyon ka yake akai, zai zama na cewa kana da shi a rubuce a wannan script ɗin. Wato wannan shine ake nufi da script na bidiyo misali. A mataki na uku, wato number three, a nan cikin tsarukan YouTube automation za mu zo kan ɓangaren voice over. Voice over irin wannan misali magana ne da kake ji a bidiyo, kowanne bidiyo kake saurara. So zai
To access this, go down to your taskbar into the search field and type in
So zai zama na cewa kana da script na bidiyon ka, ga abin da bidiyon ka yake akai, so za a karanta wannan script ɗin naka. In ma za ka karanta da kanka ko kuma za ka samu wani wanda ka yi outsourcing abubuwan misali, su za su maka wannan aikin, so komai za a iya maka shi, wato simple zai zama na cewa wannan voice over shine maganan da ake ji a wannan bidiyon naka kenan. So wannan shine ake nufi da voice over simple. Daga cikin matakan YouTube automation za mu zo akan misali number 4. Number 4 shine wanda ya ƙunshi ɓangaren video editing. Video editing misali shine zai bada dama a ce duk bidiyon ka misali abin da aka haɗa tun daga kan misali script naka, voice over, so za a haɗa duk footage ɗin da komai misali guri ɗaya, a yi editing bidiyon ya dawo shine misali zama complete video an yi editing nashi kenan. Wannan shine. Number 5, abu na kusan ƙarshe kuma, shine ɓangaren thumbnail. Thumbnail irin waɗannan misali ƙananan image ɗin ne da kake gani misali kafin ka yi clicking akan video, so irin wannan su ne ake kira da thumbnail na YouTube kenan. A yanzu kuma zan baku misali na irin cewa ga irin channels ɗin da suke misali YouTube automation, su waɗannan channels ɗin misali. A nan ɓangaren muna da Tropia, The Riches, muna da ɓangaren Non-Stop Sports, muna da Screen Rants, Showfeed da dai sauransu irin haka. Za ka ga ire-iren waɗannan channels ɗin akwai su da dama da suke wannan YouTube automation ɗin, ba wanda yake nuna fuskan shi a wannan channels ɗin, kawai ana videos ɗin ne a haka. A yanzu kuma na san kana so ka ji ire-iren misali ya ake samun kuɗi da wannan YouTube automation ɗin. Kafin mu zo wannan ɓangaren, ina so ka fahimci cewa ɓangaren samun kuɗi da YouTube automation, wannan tsarin business ɗin, hanya biyu ce misali za ka iya gudanar da shi kafin a ce ka fara kuma samun kuɗi da shi kenan. A ɓangaren fara wannan YouTube automation ɗin muna da option 1, wato mataki na farko kenan wanda za ka iya bi ya zamana cewa ka fara YouTube automation ɗin. Wannan shine beginner friendly, wanda ko baka da kuɗin farawa a professional level, so za ka iya fara komai da kanka ba tare da ka kashe wasu kuɗaɗe haka ba. So ɓangaren nan yana nufin kuma cewa kana buƙatan time, wato lokaci, kuma kana buƙatan skills da knowledge akan abun, wanda misali zai zama na cewa duk wasu ayyuka da za a yi akan wannan YouTube channel ɗin misali ta YouTube automation, tun daga misali ɓangaren zaɓen niche, ɓangaren misali script na videos ɗinka, ɓangaren voice over, ɓangaren video editing, thumbnail da komai, zai zama na cewa kai ne za ka yi waɗannan abubuwan da kanka, but ba tare da ka nuna fuskanka a videos ɗin ba. So zai zama na cewa dai duk wani abu da za a yi wa channel ɗin, kai za ka kula da abunka. So wannan shine mataki na farko kenan. Option 2, wato mataki na biyu kenan ɓangaren fara wannan YouTube automation ɗin, wannan shine asalin inda business ɗin yake, wato outsourcing. Za ka sa duk waɗannan misali abubuwan da na lissafa YouTube automation channel ɗin tana buƙatan a mata, so duk wani abu za ka iya outsourcing, ya zamana cewa za ka sa a maka misali waɗannan abubuwan. Za ka je a irin Fiverr ko kuma irin Upwork ko kuma ka samu wani team wanda za ku yi magana, ya zamana cewa komai ana maka Ɓangaren wannan YouTube automation ɗin. So sai ya zama da cewa kai kawai abin da kake kula da shi shine ɓangaren misali dukiyanka, so kuɗinka da suke zuwa, kai kake kula da abunka, ba wani zai kula ma da wannan ba. Kawai ɓangaren ayyukan ne ba kai kake yi ba, yi maka ake yi, kai kana kula da ɓangaren kuma dukiyarka. Yanzu kuma sai mu dawo ɓangaren da na san ka jima kana jira, wato ka ji ta ya za ka fara kenan samun kuɗi da wannan YouTube channel ɗin misali ta YouTube automation, tunda business ne misali. So wannan ɓangaren hanyoyin da za ka samu kuɗi suna da yawa a wannan channel ɗin. Ɓangare na farko misali za mu ɗauki ɓangaren AdSense, wato ɓangare ne wannan da YouTube zai zama da cewa su da kansu ne suke biyan ka ta ɓangaren misali talla da ake ɗorawa a channel ɗinka. So kuma idan mun je ɓangare na biyu, wannan za ka iya samun kuɗi ta hanyar affiliate marketing da channel ɗinka. Hanyoyin samun kuɗin na da yawa sosai, kamar irin ɓangaren CPA marketing, selling digital items, super chats, membership, merchandise da dai sauransu. Ire-iren wannan misali hanyoyin samun kuɗi a wannan YouTube channel ɗin suna da yawa kamar yadda na lissafa, wanda zai zama da cewa ba tare da tallan da ake ɗorawa a channel ɗinka ba, akwai abubuwa da yawa da za a iya yi a channel ɗin wanda za su iya kuma kawo maka kuɗi sosai a channel ɗin kenan. Wannan ɓangaren YouTube automation ɗin, ka sani ɓangaren business ne wanda zai iya kawo maka kuɗi sosai fiye da yadda ma kake tsammani. Sabida misali tun bidiyon, misali duk bidiyon da ka biya aka maka creating misali a channel ɗinka aka ɗora, ko kuma ka je kai creating abunka ka ɗora, ka sani cewa wannan bidiyon tun daga lokacin da aka ɗora shi har zuwa wata ɗaya, wata 2, wata 3, shekara ɗaya, shekara ko nawa ne misali, in dai matuƙar channel ɗinka an ci gaba da kula da ita, zai zama da cewa bidiyon zai ci gaba da kawo kuɗi ba tare da ka ƙara saka mishi wasu kuɗin ba. Idan ka ƙara saka wasu kuɗi, so idan za a yi creating wasu videos ne, but duk bidiyo ɗaya misali ka biya kuɗin shi na wannan time ɗin, so shine kawai zai zama da cewa yana a channel ɗinka ya kawo kuɗi wannan time ɗin, kuma zai ci gaba da kawo kuɗi har koyaushe a channel ɗinka, matuƙar dai ana following process ɗin da ya dace a tsarin wannan business ɗin kenan. So wannan shine tsarin harkan YouTube automation wanda ya kamata kuma a ce ka sani a matakin yanzu kenan. So ɓangaren misali ire-iren kuɗin da ake samu ta ɓangaren YouTube automation, idan kana so ka ga ire-iren wannan videos ɗin, misali ɓangaren kuɗin da ake samu ga YouTube automation, za ka iya clicking wannan video ne da na nuna wata channel, misali ɓangaren kuɗin da aka samu da aka fara YouTube automation da ita ba tare da ma cewa ta jima ko wani abu. So ka duba wannan video ne da zai nuna ma wannan.